Yarda da ke, yarda da ni, mi soyayya. Wasu sun yi fice a su, waɗansu suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Wurin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaidu Malik, wallafar Mamuji. Ko da Afiya ta fito, ɗakin Farhat ta nufa kai tsaye, saboda ta san Nurin tana can. Tana shiga ta tarar da su zaune a kan kujera suna game da Farhat ɗin, hankalinsu kwance suna dariyarsu. Wani iri ta ji na rashin jin daɗin abin da mom ɗin nata ta yi, amma ba za ta iya take maganar ta ba, saboda duk yadda take ƙaunar Nuru, mom ɗinta mom ɗinta ce. Sai ta kasa shigowa, ta juya za ta wuce, ta ji Nurin da ta lura ita, ta kalle ta ta ce, "Caja ta kawai nake buƙata a ɗakin, sai kuma laptop ɗina." Tsayawa Afiya ta yi tare da juyowa ta kalli Nurin, ta ga babu damuwar komai akan fuskarta. Ta dake ita ma ta ce, "Okay, zan aiko Mom Sara ta kawo miki." Juyawa ta yi ta tafi ta bar gurin, suka ci gaba da abin da suke yi. Zuciyar Nurin a dake, ta ƙi bari abin da take ji ya rusa ta. Ko da dare ya yi, da ƙyar Nuru ta iya rintsawa saboda dokokin Laila sun fara tsauri. Saboda ko dining ɗin suna gama cin abinci aka rufe shi. Mom Sara duk hankalinta ya tashi, Nurin ta nuna mata babu komai, kada ta damu, ta koma ɗaki ta kwanta kawai. Washe gari bayan tafiyar Farhat makaranta ma haka ta shiga wani sabon cin zarafin, ta daure dai ba ta cewa komai bare ta tanka. Ƙarshe dai fita ta yi ta je restaurant ta ci abinci, daga can ta ce driver ya wuce da ita wani guri, a can ta wuni sai ƙarfe 7 sannan ta dawo gidan. Tana dawowa ta shige saboda komai na gidan da doka da iko sun dawo ƙarƙashin Laila. Ta dawo da duka ƙa'idojinta wanda kan masu aikin sun santa da su. Cikin kwana 2 ta dawo Laila Malik ɗinta, don kuwa tuni kowa ya sake shiga taitayinsa. Nuru kuwa tsananin ya fara yi mata yawa, don kuwa ko ruwan gidan idan ba na toilet ba, ba ta da ikon ganin su balle taɓawa. Kullum tana ɗaki, idan ta ji yunwa sai ta fita ta je ta ci abincinta. Ƙarshe dai abin duniya ya ishe ta. Saboda cin zarafi da ikon Laila ya yi yawa, don yanzu direban ma ta hana shi sake ɗaukar Nuru, don haka kwana 2 tana ɗaki ga ciwon mara tun jiya da ya sako ta gaba. Sai kawai ta sayi tiket ɗin komawa Giza ta waya. Tana kwance ciwon maranta ya fara tsananta, ta tashi zaune, riga da wandon baccin safe ne a jikinta ƙananu. Ba ta tashi ta cire ba. Tana dunkule a cikin ɗaki, ga shi weekend ne, Farhat na gida, duk sai ta ƙara hana ta sakat da hayaniyarta, shi yasa duk bata cikin nutsuwarta. Tashi ta yi zaune ta kalli Farhat ta ce, "Farhat, ki je ki faɗa wa Mom Sara ta kawo min tea mai lemon." Tashi Farhat ɗin ta yi ta fita da gudu ta je ta faɗa wa Mom Sara. Ta jira don a gama su taho da shi, tana taya Mom Sara hira. Mom Sara duk hankalinta ba a kwance yake ba, ta haɗa wa Nurin tea ɗin tare da sabon cupcake da ta yi yau ɗin da safen nan, ta haɗo mata da shi a ƙaramin tire, ta miƙa wa Farhat ɗin tana cewa, "Farhat, ki riƙe da kyau, ki je ki kai wa antin naki, kin ji, kafin mom ɗinki ta fito." Karɓa Farhat ta yi ta fito. Tana tafiya a hankali saboda kada ya zube, ta nufi hanyar falo zuwa ɗakinta. Tana kaiwa tsakiyar falo suka yi kicibis da mom ɗin nata, ta fito cikin shigar doguwar riga tana ƙamshi. Fuskarta ta ji kwalliyarta kamar koyaushe. Sirrin kyawunta sai fita yake yi a fuskar nan. Firgici da tsoro ne yasa Farhat sakin tire ɗin ya zube mata gabaki ɗaya a ƙafa, ta saki wata razananniyar ihu wanda ya saka kowa fitowa, musamman Nuru da ta ƙaraso da ƙyar da saurinta ta yi kan Farhat ɗin. Ta kamo ta za ta duba, Laila ta tare ta da hannunta tare da tura ta baya. Cikin ɓacin rai ta kalli su Mom Sara ta ce, "Tashin farko wanda ya yi wannan aikin da wanda za a kai wa nake son ji." Tsit suka yi dukkaninsu, wanda ya sa ranta sake ɓaci. Ta juyo ta kalli Nuru da ke kallonta, wannan karan cikin ƙarewar haƙurinta ta ce, "Me kike yi a ɗakin da kika fito? Na ce ki bar ɗakin Afiya, shine kika koma na Farhat? Kina tunanin cutar da ta sa na koro ki daga ɗakin Afiya ba na yi wa Farhat gudunta ne? Sara, so nawa zan faɗa miki dokokina da tsarina a cikin gidan nan? Ki je ɗakin Farhat da na Afiya, duk wani trash na yarinyar nan a kwaso su yanzu nan." Ɗauke wuta dukkaninsu suka yi, kowa ya kasa motsi. Afiya da ta ga abin na neman yawa ta matso gurin mom ɗin ta ce, "Mom, don Allah ki ƙyale ta, tunda kin hana ta zama a ɗaki na, kin ce a daina yi mata komai ko ba ta komai. Mom, har fa Edward kin hana shi ya ɗauke ta da mota ya fita da ita. Don Allah mom, kada ki kai ta guest room. Gaskiya hakan ba daidai ba ne, ko babu komai matar daddy ce fa." Wani lafiyayyen mari ta sauke wa Afiya da ya sa ta dawowa cikakken hayyacinta na sanin mom ɗinsu tabbas ta samu matsala kila.
Cikin tsawa Laila ta ce, "Ki fito da kayanta yanzu yanzu nan nace." Gyaran murya Mr. Umar yayi daga bayansu, dukkaninsu suka juyo, kowa ya ɗauke wuta saboda firgici, musamman Afiya da ta juyo ga baki ɗaya gabanta da mugun harbawa. Su Mam Sara kuwa kowa rawar jiki ya ɗauka, suna sauke kawunansu ƙasa. Nuru da ke tsaye ta ji tsayuwarsa a bayanta, ta rufe idanuwanta, mararta na sake murɗawa, ta buɗe idanuwanta ba tare ta juyo ba. Ta ji takunsa ya tsaya a gefenta tare da kallonta, kafin ya juya ya kalli Afiya da ta sake shiga ruɗu da firgici. Ta matso, kafafuwanta na rawa, ta buɗe baki za ta yi magana, ya dakatar da ita da idanuwansa da suka sake gigita kowa a gurin. Suka sake sauke kawunansu suna tsuma. Ko inda Laila ke tsaye bai kalla ba, saboda har lokacin baya jin ta samu darajar samun lokacinsa. Ya waiwayo a hankali ya kalli gefen Mr. Umar ba tare da yayi magana ba. Mr. Umar ya matso da sauri yana kallon su Mam Sara kafin ya juya ya kalli Laila. Cikin girmamawa ya tausasa murya ya ce, "Ranki ya daɗe, ko za mu je na mai da ke gidanki?" Wani wulakantaccen kallo ta yi wa Mr. Umar ɗin, zuciyarta na tafasa da cin fuskar da ake son a yi mata a gaban 'yan aikin gidan. Ta mai da kallonta kan Malik, za ta yi magana ya wuce yana barin gurin, hannun Nuru cikin nasa. Zuciya ta ciyo ta, ta sha gabansa cikin baƙin ciki da ɓacin rai mai ƙarfi ta ce, "Malik, a gaban ka bawanka yake wulaƙanta ni, har ni zai ce wa na fito ya kai ni gida? Wannan tsabar wulakanci ne gare ni, ba zan ɗauka ba wallahi." Dakatawa ya yi tare da juyowa a karo na farko ya kalle ta tun bayan rabuwarsu. Ya zuba mata idanuwansa da suka so ruɗa ta daga masifar da take yi, ya buɗe baki a hankali ya ce, "Za ki bar gidan nan yanzu ba tare da ɓata lokaci na ba. Mr. Umar kuma akan umarni na ya faɗi hakan. Don haka kafin ki san matsayinki a gaban masu aiki da 'ya'yanki, ki girmama kanki kawai ki tafiyarki." Waiwayawa ya gefen Afiya da ta shanye jinin jikinta ya ce, "Mahaifiyarki har abada ba za ta taɓa sake zama matar mahaifinki ba. Next time da zan sake faɗa miki hakan, ki tabbatar da ba za ki yi awa 10 a gidana ba, zan aura wa Mr. Umar ke. Yanzu na baki minti 10 kacal, ki taya ta kwashe kayanta gaba ɗaya." Wucewa ya ya bar sa a nan, kowa ya sake ɗauke wuta, musamman Afiya da Laila da ta yi mutuwar tsaye. Idanuwanta na yin jajir, zuciyarta na kasa gasgata abin da kunnuwanta suka ji mata. A haukace ta sake shan gabansa da sauri tana yaƙi da hawayen da ke son sauko mata saboda taurin zuciyarta da ke tarwatsewa. A haukace ta ce, "Malik, wallahi tallahi ban yarda ba, ba zan bar gidan nan ba har abada, sai dai ka kashe ni ka fitar da gawata idan ka." Dan matsowa Mr. Umar yayi cikin rashin jin daɗin abin da ke faruwa a gaban dukkan 'yan aikin gidan. Don haka yana matsowa, Malik ya yi masa kallo ɗaya, sai kawai ya dakata yana sauke kai. Kai tsaye Malik ya watsa mata wani kallo, zuwa lokacin ɓacin ransa ya gama bayyana a fili saboda yadda idanuwansa suka sauya. Ya kalle ta yana controlling tsananin ɓacin ransa ya ce, "Afiya, na ce na baki minti 10, ki taimaka wa mahaifiyarki ta kwashe kayanta kuma ta bar gidan nan ko?" Wani gigitaccen kuka ne ya kubucewa Afiya, dukkanin hankalinta na sake tashi da tsananin ɓacin ran da take hangowa a cikin idanuwan mahaifinta. Laila ta fusgo Afiya da ta kama hanyar ɗakinta don haɗo mata kayanta, ta sharara mata marin da ta rasa wa za ta saukewa cikin tsananin tashin hankali, baƙin ciki da masifa ta ce, "Babu inda zan tafi Malik, idan akan wannan trash ɗin sa'ar ‘yarka kake cewa na bar gidan nan, babu inda zan je, zan yi zaman ‘ya'yana." Kallanta dukkanin 'yan aikin suka yi cike da mamaki da kunyar abin da take yi wa kanta. Suka sauke kai babu mai ikon magana. Malik kuwa a hankali ya juyo ya kalli Nuru da dukan jikinta ya gama mutuwa da ciwon da ke damunta, don ita yanzu ba ta mamakin dukkanin abin da Laila za ta yi, shi yasa ko kai bata dago ta kalle ta ba dukkan abin da ke faruwa. Dagowa ta yi ta kalli Malik da ke kallonta. Cikin wani yanayi ta ɗago a hankali ta kalle shi, ya kalli cikin tsakiyar idanuwanta kai tsaye ya buɗe baki ya ce, "Kina buƙatar wani abu a nan ɗin?" Kallonsa take yi cikin idanuwansa, abin da babu wanda ya isa ya yi hakan a gidan. Bata ɗauke idanunta a kansa ba, ta girgiza kai alamar babu. Juyawa ya yi kai tsaye da ita, ya nufi ɗakin Farhat, har lokacin hannunta na cikin nasa. Mr. Umar ya juyo ya yi wa masu aiki kallo ɗaya, take suka watse, ya waiwayo ya kalli Mam Sara da ke riƙe da Farhat, wacce ke ta kuka a hankali saboda tashin hankalin tsoron da ta shiga. Ya gyara tsayuwarsa kai tsaye ya ce, "Misara, a bawa kowa oda su yi fakin na kayan sawa kawai, kowa zai bar gidan nan a yau." Yana faɗar haka ya juya ya fice ya nufi mota yana jiran fitowar Malik da Nuru. Suna shiga ɗakin Farhat ya saki hannunta. Ya janyo rigar abayarta da ke kan gado ya miƙa mata ta karɓa. Jikinta babu ƙwari, ta sanya Ya sake kamo hannunta suka fito ta gaban Laila da Afiya suka wuce. Farhat da ke hannun Mam Sara ta ƙwace ta biyo su da gudu ta riƙe hannun Nuru wadda ta tsaya, sai a lokacin ne idanuwanta suka fara ƙoƙarin cikowa da hawaye. Ta kalli Farhat ɗin tana sake kankame ta. Dagowa ta yi ta kalle shi, ya kalli hawayen da ke ƙoƙarin sako mata ya ce, "Za ki je da ita?" Gyaɗa masa kai ta yi, da sauri ya kamo hannun Farhat ɗin da hannunsa ɗaya suka fice. Suna fitowa Mr. Umar ya buɗe wa Nuru ƙofa ta fara shiga. Kafin Malik ya zagaya, Mr. Umar ɗin ya buɗe masa shi ma ya shiga ya rufe. Kafin ya kama hannun Farhat ɗin ya buɗe gaba, ya saka ta ya zagaya ya shiga motar ya ja su suka bar gidan. Laila da ta yi mutuwar tsaye, hannu take neman ɗorawa a ka, amma kunyar ‘yarta da ta masu aiki ya hana ta kurma ihu. Ta zame kan kujera tana ƙoƙarin shanye hawayen da ke ciko mata idanu su koma. Afiya kuwa kuka ta saki wiwi mai ƙarfi tare da zubewa a ƙasa, don kuwa mam ɗinta ta gama da rayuwarta kamar yadda ta gama da tata rayuwar, don kuwa ta fi kowa sanin halin dad ɗinta, musamman yau da zallar ɓacin ransa ya fito, don ma a gaban masu aiki ne ya sa ya hana fushinsa bayyanuwa. Mum Sara na ganin hakan ta juya da sauri ta yi ciki, ta isa ɓangaren masu aiki ta ce, "Kowa ya shirya kayansa yanzu yanzu, za a kwashe su, za su bar gidan zuwa sabon gidan Nuru." Da sauri suka mimmiƙe suka hau haɗa kayansu na sawa. Mum Sara ɗin ta fito ta nufi harabar gidan. Ta sanarwa da security saƙon Mr. Umar daga Malik, take su ma suka tashi, dama babu mai wani kayan shirgi, komai na gidan a tsare yake, har masu aiki da masu tsaro. Tana gama sanarwa kowa ta nufi nata ɗakin, ta jera kayanta cikin akwati tsaf ta fito, ta nufi ɗakin su Farhat. Ta haɗa wa Nuru da Farhat kayan da za su buƙata a cikin 'yar ƙaramar akwatin Farhat ɗin. Sai kuma school bag ɗin Farhat ɗin, amma bata ga kayan Nuru ba da yake suna ɗakin Afiya, sai bata ɗaukar mata kaya ba, ta fito da su ta kai ɗakin ta. Daga nan babu wanda ya sake fitowa saboda tashin hankali da masifar da suka gani tsagwaranta a tare da Laila. Suna fitowa kai tsaye wani ƙaramin gidansa da ke cikin unguwar suka nufa, wanda ke da two bedrooms rack da manyan falo guda biyu, sai kicin mai haɗe da dining a cikinsa. Komai na gidan milk color ne, Mr. Umar ne kawai ya san da gidan, babu wanda ya san gidan nasa ne. Haka gidan komai a kif kif yake. A nan yake wasu private wayoyinsa da ayyukansa, haka ma wata maganar mai buƙatar tsananin sirri a nan suke zuwa su yi ta da Mr. Umar. Fakin Mr. Umar yayi ya fito, ya buɗe wa Malik ya fito kafin ya buɗe wa Nuru. Sai ya zagaya ya buɗe wa Farhat tare da kamo hannunta suka biyo bayan Malik da ke gaba tare da Nuru da ke tafiya a hankali saboda ciwon mara. Suna shiga falon, Nuru ta ɗago ta kalli ko'ina a cikin falon cike da mamakin tsaruwar gidan, wanda cikin ya fi wajen kyau sosai, sai dai saboda yanayinta ba za ta iya karewa ko'ina kallo ba. A matsa take da ta samu guri ta kwanta ta sha ruwan zafi masu zafi sosai, ko za ta ɗan faɗa mata ta samu period ɗin ya sauko wahalar ta rage mata. A falon farko ya dakata tare da kallonta yana nuna mata ƙofar falon ƙwarya inda bedrooms ɗin suke. Cikin nutsuwa ya ce, "Ki shiga ciki, zan yi magana da Mr. Umar." Dan dagowa ta yi ta kalle shi, har lokacin ita yake kallo. Ta gyaɗa kai a hankali ta juya, Farhat na riƙe da hannunta suka wuce ciki. Falon cikin bai yi girman na farko ba, amma ya fi shi tsaruwa. Ta juya gurin bedrooms ɗin ta nufi wanda yake damar ta. Ta murɗa tare da buɗewa a hankali, bata san lokacin da ta sauke ajiyar zuciya ba saboda ganin girma da tsaruwar ɗakin. Ga ma keken gadon da ya kusa cika ɗakin, komai fes-fes yake, sai ƙamshi ne ke tashi a ko'ina. Da alama kullum ana gyara ko'ina a gidan a yi mopping, don ko yau ƙila an yi. Don ƙamshin da yake ko'ina daga ji sabon gyara ne. Tana isa bakin gadon ta sulale ta haye tare da kwantawa, tana dunkulewa guri ɗaya, tana dafe mararta. Rufe idanuwanta ta yi, tana jin ɗan dama-daman kwanciyar da ta yi, sai daga baya ta buɗe idanuwanta a hankali ta kalli Farhat da duk ta yi wani iri saboda halin da aka shiga. Sai ta ji yarinyar ta sake shiga ranta sosai saboda tausayinta. Ta cire hannu ɗaya ta kamo ta kusa da ita, ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Sweetie, kada ki ji tsoro ko damuwar komai, kin ji? Daddy yana nan, ni ma ina nan. Afiya ma za ta zo, komai lafiya insha Allah. Yanzu kin ga ba da lafiya. Ba zan iya dressing ciwon da kika ji ba, ki faɗa wa Daddy a kira Mom Sara ta zo ko kuma doctor a duba kafarki kafin an jima na samu na ɗan ji sauƙi, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi tare da juyawa ta fice zuwa gurin daddynta. Tana fita Nuru ta sake naɗewa guri ɗaya. Kamar jira marar ke yi ta kwanta ta samu nutsuwa, sai ciwon ya sake taso mata. Wani irin zafi da zufa ne suka fara karyo mata. Ta tashi zaune da ƙyar ta kunna AC ta koma ta kwanta. Tana shigewa cikin bargon da ke kan gadon mai tsananin laushi faritas. Kallon Mr. Umar Malik yayi ya ce, Ka san abin da za ka yi next idan an ɗauko su ɗin. Gyaɗa kai Mr. Umar yayi yana cewa, za a kai su wancan gidan ne na 7579. Kowa ya san aikinsa, za su yi gyaran ko ina kafin zuwa gobe ko jibi ku isa can ɗin insha Allah. Gyaɗa masa kai Malik ya yi, kai tsaye ya juya. Sai ga Farhat ta ƙaraso gurinsa, ta shige jikinsa tana cewa, "Daddy, Aunty Nuru ba ta da lafiya, ba za ta iya duba ciwo na ba. Ta ce a kira min Mom Sara ko kuma doctor." Ta ƙarasa faɗa tana nuna ƙafarta. Kallon ƙafar suka yi dukkaninsu inda ruwan zafin suka zubar mata a ƙafa. Sai a lokacin ne suka sani ga 'yar farar fatar ta har ta yi ja. Malik ya ɗago ya kalli Farhat ɗin ya ce, "Antinki ba za ta iya duba miki ƙafar ba ta gyara?" Ta ce, "Eh Daddy, tun jiya da daddare Anti Nuru ta ce cikinta na ciwo, har yanzu bai daina ba. Gurin karɓo mata tea ne ruwan zafi ya zuba a ƙafata, mom take ta faman yi min faɗa." Shirin Malik ya yi kafin ya ɗago ya kalli Mr. Umar da ya yi saurin rage kansa yana cewa, za a kai ta can gurin Sara ta kula da kafarta, kafin ku iso zan kira Dr. Damin ma ya zo ya duba kafar insha Allah. Kama hannun Farhat Mr. Umar yayi gaba suka fice. Ya nufi mota ya buɗe ya saka ta ya zagaya ya shiga yana waya da Edward. Akan ko sun isa Zibran ɗin da kowa, ya ce masa eh, an kai kowa, babu wanda aka bar wa tsohon gidan sai tsohuwar Madam da Princess Afia. Kashe wayarsa yayi ya fita harabar gidan ya hau hanyar zuwa Zibran ɗin yana yi wa Afiya 'yar wasa ta dawo yadda take saboda yarinyar ta ɗan razana da komai da ya faru. Bayan tafiyar Mr. Umar ya juyo kai tsaye nufi hanyar ɗaya bedroom ɗin wanda ba nasa ba. Ya murɗa ya tura ƙofar yana kallon ko'ina amma bai ganta a ciki ba. Ya fito tare da nufo ƙofar ya nufi bedroom ɗin da yake gefe daban wanda yake a matsayin nasa. Yana zuwa ya buɗe ƙofar a hankali ya shiga tare da rufowa. Yana kallon yadda ta kwanta a dunkule, ya ajiye wayoyinsa kan ƙaramin glass table ɗin da ke gefen sofar ɗakin, ya ƙarasa gadon tare da tsayawa a kanta yana kallonta. Har sai ta ji mutum a tsaye a kanta sannan ta buɗe idanuwanta a hankali ta ɗago da su, ta kalle shi ta mayar ta rufe. Tana yunƙurin tashi zaune ya dakatar da ita ta hanyar kai hannunsa da ya maida ta kwancen yana kallon wuyanta da ya taɓa ya ji zafi zau. Wayarsa ce ta yi blinking na wuta ba tare da ya ɗauka ba ya waiwaya ya kalli wayar ya ga message ɗin Mr. Umar ne wanda ya rubuta Dr. Damin ya iso yana ƙofa. Zaunawa ya yi a bakin gado tare da yaye bargonta a hankali tare da tayar da ita zaune da kansa yana kallonta a hankali ya ce, Dr. Damin zai duba ki. Zuba masa idanuwanta da suka yi laushi ta yi tana son ce masa bana buƙatar likita amma sai bata ce komai ba. Ta gyaɗa masa kai tana matsowa bakin gadon ta zura ƙafafuwanta ƙasa. Ya miƙa masa hannunta a hankali, ta ɗago ta kalle shi kafin ta ɗora nata a kai ta kama nasa ya miƙar da ita. Hannunta cikin nasa suka fito falo, suka sake wucewa zuwa na farko. A can suka tarar da Dr. Damin tare da Mr. Umar da ke tsaye, yana ganin fitowarsu ya sauke kai tare da juyawa ya fice don ya ba su guri. Daga yadda Dr. Damin ya fara tambayar ta ta bashi amsa kai tsaye, Dr. Damin ya fahimci ciwon ta ya ce, ba wani matsala ba ne, menstruation pain ne kawai. Nan ya bata pain reliever da wasu magungunan ya miƙe ya fice. Kallon ta Malik ya yi kai tsaye ya ce, kina buƙatar wani abu? Gyaɗa kai ta yi tana miƙewa, suka nufi ciki tana cewa zan yi wa Mr. Umar text ɗinsu. Kallonta ya yi bayan sun shiga ɗakin ya matso da ita jikinsa sosai. Ya rankwafo da kansa daidai fuskar ta ya ce, ki online shopping a kawo daga can, Mr. Umar baya buƙatar sanin abubuwan da zaki buƙata. Kasa ɗagowa ta yi ta kalle shi saboda sai lokacin ne ma take jin kunyar ciwon nata da maganar don kuwa ita ma ba za ta so ta yi wa Mr. Umar text ɗin su pad da panties da kayan bacci da komai ba. Rinsa idanu ta yi tare da zamewa ta juya ta nufi bakin gadon ta zauna. Tana tunanin da me za ta yi shopping ɗin tunda wayar ta bata tare da ita. Mika mata wayarsa ya yi bayan ya buɗe mata password ya fice daga ɗakin. Panties da bra da su pad sai turarurruka da kayan baccin da ta siya guda uku saboda ta san zuwa an jima ko gobe za a kawo musu kayan su na sawa ita da Farhat. Sai brush ɗin da ta siya musu ita da Farhat da kayan baccin Farhat ɗin ta yi payment da komai da komai. Sannan ta ajiye wayar a gefe saboda nan da 'yan mintuna 10 zuwa 15 kayan za su iso. Ta miƙe tare da zare doguwar rigar da ta ɗora a kan kayanta. Ta nufi ban ɗakin ta buɗe ta ga wani irin girma ne da shi. Ta shiga tana mamakin komai na ɗakin da toilet ɗin har ta fara sakarwa kanta ruwan zafi ta gasa mararta sosai wacce ta yi nauyi don har lokacin period ɗin bai sauka ba. Sai da ta gama ta janyo towel za ta ɗaura. Sai hankalinta ya kai kan wata drawer wacce take jere da kalolin shavers da hair clippers a jere masu shegiyar tsada. Ta ɗauko ta kalli towel ɗin jikinta.
Sai a lokacin tunanin ɗakinta ne wannan ɗin kenan ya shigo mata, ta dafe kanta tana jin wani iri kafin ta fito. Tana fitowa yana zaune a kan sofa ya yi crossing legs ɗinsa yana waya a hankali cikin nutsuwa da kamewa. Amma tunda ta fito idanuwansa suna kanta duk wayar da yake yi ba tare da yanayinsa ya canja ba. Jin idanuwansa a kanta ya sa ta kasa fita daga ɗakin, ta nufi gaban madubi ta tsaya tana tunanin abin yi, sai kawai ta ji mutum a bayanta tsaye yana kallonta a cikin madubi. Ya nuna mata man da za ta shafa, ta kai hannu ta ɗauka ta zauna a gaban madubi tana shafawa a hankali. Ganin yadda take yi ne ya sa shi juyawa ya fice yana gyaran murya saboda muryarsa da ta ɗan shaƙe, ya fita yana ci gaba da yin wayarsa. Tana gamawa sai gashi ya shigo ya je mata jakar kayan shopping ɗinta da ya iso ya kuma ficewa. Ta buɗe kayan ta ɗauki pant da brazier ta saka, ta shafa turare. Sai ta tsaya tunanin kayan sakawa saboda gabaki ɗaya ta manta da cewa kafin kayansu su iso sai sun buƙaci kayan sawa. Kayan baccin ta ɗaga ta duba tana fitar da numfashi mai zafi saboda waɗannan kayan sanyi ma kama ta zai yi idan ta ce za ta yi ni da su a jikinta don babu ta arziki a ciki. Ita sai yanzu ma tunanin wa ya kai ta siyan waɗannan kayan ya faɗo mata. Tattara kayan ta yi ta saka a wardrobe, ta ɗauki riga ɗaya ta saka, ta ɗaure kanta tare da ɗora jallabiyarta a kai, ta tada sallar la'asar da aka yi har da azahar da bata yi ba. Tana cikin yi ya shigo ɗakin ya ɗan kalle ta ganin tana sallah, sai dai bai ce mata komai ba. Ya nemi guri ya zauna yana waya da Mr. Umar da ke bashi bayanin komai na tafiya akan tsari. Tana idarwa ta miƙe tare da warware naɗin kanta. Ta kasa cire rigar jikinta ba tare da ya aje wayar da yake yi ba, ya ce ta ji an kawo abinci. Tana jin yunwa sosai don haka bata tsaya ba ta wuce. Ashe yana bayanta. Ya nemi guri ya zauna a dining ɗin mai kujera biyu rak. Ta waiwaya a hankali ta ce, "Farhat zan dubo ta zo ta ci abinci." Ajiye wayar yayi tare da kashewa ga baki ɗaya yana cewa, "Bata nan, tana gurin Sara, za ta kula da ita." Dan marerece fuska ta yi ta kalle shi, bata ma san ta yi hakan ba. Ya dan buɗe idanuwansa a kanta ganin yarintar da take shirin zuba masa, don kamar za ta yi kuka ta langwabe kai. Sai ta zuba masa komai kafin ta haɗa ruwan zafi da kanta. Ta zo ta zauna ta sha black tea mai zafi tana limshe idanuwa saboda nutsuwar da take ji ruwan ɗumin na shiga cikinta. Abincin kaɗan ta ci, ta sha magani, ta ɗan daddaure ta gyara gurin, ta koma ɗaki ta kwanta. Take bacci yayi awon gaba da ita saboda maganin yana sa bacci. Shi kuma ya hau duba wasu tarin emails da ya samu duk a yau ɗin har da na jiya wanda bai samu damar dubawa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.